Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da tunatar da ku cewa majalisar ministoci ta yi zaman taron ta a ranar jiya Juma'a ƙarƙashin jagorancin shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Yusufu. Domin jin muhimman matakan da wannan taro ya cimma, ga abokiyar aikinmu na Zainabu Ahmadu.
A fuskar fadar shugaban ƙasa, taron majalisar ministocin ya yi na'am da ƙudurin ayar doka da ke bayani akan tsare-tsaren shagulgulan bikin rantsar da zababben sabon shugaban ƙasa. A fuskar fadar firaminista, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarar ƙudurin ayar doka da ke bayani akan hukuma mai sa ido akan arzikin makamashi da ake ce mata ARSE. A fuskar ofishin ministan cikin gida, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarar ƙudurorin ayar doka kamar haka. Ƙudurin ayar doka da ta rattaba hannu akan ƙara wa'adin dokar ta ɓaci a fuskar ƙoshin lahiyar al'umma a duk faɗin ƙasar mu ta Nijar dangane da wannan cuta da take yawo da ake ce mata coronavirus. Haka zalika da ƙudurin ayar doka da ta rattaba hannu akan ƙara wa'adin dokar ta ɓaci domin ƙarfafa matakan tsaro a yankin jihar Diffa. Da wasu departament da ke jihar Tawa da suka hada da departament ɗin Tasara da Tiliya da kuma jihar Tilaberi. Departament ɗin Walam, Ayyaru, Bankilare, Abala, Bani Bangu, Sai, Torodi, Tera, Tilaberi da Gwate. Har wa yau dai an ƙara wa'adin dokar ta ɓaci a yankin departament ɗin Filinge da ke cikin jihar Tilaberi. Haka zalika an ƙara wa'adin dokar ta ɓaci a yankin departament ɗin Balle Yara da Kwalo, dukansu a cikin jihar Tilaberi. A fuskar ofishin ministan man fetur, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarar ƙudurin ayar doka da ke bayani akan hukuma mai sa ido akan ƙididdigar sinadaran da ke kumshe a cikin ɗanyen man fetur. A fuskar ofishin ministan kula da harkokin waje, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarar doka da ta ba da damar rattaba hannu tsakanin gwamnatin Nijar da ƙungiyar ci gaban ƙasashen duniya da ake ce ma AID akan karɓar bashi da adadin kuɗin ya kai euro miliyan 92. Wannan ɗin kuwa domin zartar da aikin Kandaji, wato ci gaban karkara da dai sauransu. A fuskar ofishin ministan kare muhalli, taron ya jayo taɓarɓarewar muhalli, kuma za a iya ma azama mutane tara akan hakan. A taron majalisar ministocin an saurari sanarwar da ministan kiwon lahiya ya yi, wanda ya yi bayani akan inda aka kwana dangane da cutar coronavirus a ƙasar Nijar. Daga ranar 2 ga watan Maris na shekarar 2021, cutar ta coronavirus akan iya cewa ta yi dama, ko mu ce ta ja baya. A dangance da haka ne gwamnati ke jaddadawa al'umma da cewa a ci gaba da aiki da matakan kariya daga wannan cuta domin daƙile yaduwar cutar a cikin jama'a. Saboda haka gwamnati ke kokowa domin yaƙi da wannan cuta ta coronavirus. Ta yi ƙoƙarin samar da allurar rigakafin wannan cuta wadda ake kyautata san cewa za a fara ta nan ba da jimawa ba. Haka zalika gwamnatin ya yi kira ga al'umma da su ba da kai a gudanar da wannan allurar rigakafin. Haka zalika gwamnati ya yi kira ga sarakunan gargajiya da masu faɗa aji da su wayar da kan al'umma. To baro arzika kaji dai yanda taron na majalisar ministoci ya gudana.
Jami'an tsaro na hukumar yaƙi da fatauci da shan miyagun ƙwayoyi sun yi wani gagarumin kamu a ranar jiya ne suka bayyana ma ministan da ke kula da harkokin cikin gida, Dr. Alkache Alhada, da wani ɗimbin tabar waiwai da ta kai ton 17 da kuma suka kama daga hannun waɗansu mutane su 13, 11 daga cikinsu 'yan Nijar ne, yayin da biyu 'yan ƙasar Algeria ne wanda suka shigo da ita daga ƙasashen waje. Tun da ake a tarihin kame-kamen tabar wiwi da miyagun ƙwayoyi a cikin ƙasar Nijar, hukumar 'yan sanda masu yaƙi da fatauci da shan miyagun ƙwayoyi bata taɓa kama tabar wiwi mai yawa kamar ta yau ba, domin ton 17 na tabar wiwi 'yan sandan suka kama, wadda kuɗinta ya fi miliyar 20 na sefa. 'Yan sandan sun kwashe watanni 4 suna gudanar da bincike kafin daga bisani a ranar 2 ga wannan watan na Maris su yi nasarar gano wani katafaren mangaza a cikin unguwar Kallai Plateau a nan birnin Yamai, Inda a cikinsa ne masu fataucin suka jibge ta. Mutane 13 ne aka kama. Ga dai ƙarin bayanin da kakakin hukumar 'yan sanda ta ƙasa, Commissaire Principal Abu Muntari, ya yi ma manema labarai.
Wannan ƙwaya hodar Iblis ce. Masu samogal ɗin sun fito da ita daga Beirut, daga ƙasar Liban kenan, Lebanon, inda ta biyo ruwa cikin kwantena aka kawo ta bakin tashar ruwa, tekun ruwa ta Fasha na Lome, Benin kenan. Da can ne kuma sai suka sanya an ka kawo ta a nan ne cikin manyan motoci, telam-telam na mai ɗaukar kaya, na ɗaukar manyan kaya. An kawo ta nan Yamai inda an ka kama ta. Kuma za su wucewa da ita ƙasashe kamar Libya. Amma sai sun sake sarrafa wurin sata ɗin. Can da farko da Lome a kawo ta Yamai cikin manyan motoci ne, telan na ɗaukar manyan kaya. Yanzu da nan Yamai zuwa Agadez, tunda can da za ta bi cikin motoci masu ɗaukan mai waɗanda aka san da sunan citerne a Faransanci, ciki ne suke sanya wannan ƙwaya su wuce da ita. To, an yi nasara an kama su, mutum 13 aka samu an ka kama. Biyu daga ciki 'yan ƙasar Algeria ne, guda 11 kuma namu ne waɗannan na gida Nijar. Ƙwayan nan, misali kuɗinta a sefa namu miliyar 20 har da 'yan kai a bisa kasuwannin duniya. To, abu wanda aka iya a ce bisa kan wannan, kamar masu fatauci da samogal ɗin manyan ƙwayoyin nan sun sake salo, saboda sun gewaye abin da ake ce ma hamada Sahara. Yanzu ba ta can da suke bi ba, sun ka dawo cikin garuruwa, maye-mayen garuruwa, nan ne suke samogal ɗin nasu baki ɗaya, kamar yadda aka samu nan ne a shekaran jiya da kwana 3, kuma yau da shekara 3 kuna tuni an kama wasu waɗanda suka kawo wajen kimanin ton 10 a nan ne ƙasa Nijar, nan cikin birnin Yamai.
Hakikan wannan kamun na tabar wiwi ya kai inda ya kai, domin ministan cikin gida da kansa tare da babban daraktan hukumar 'yan sanda ta ƙasa Sule Bubakar da babban alkali mai gabatar da ƙara, Procureur de la République, da sauran maye-mayen jami'an tsaro 'yan sanda har da na ƙasashen waje, musamman na ƙasar Faransa da ke dafa ma Nijar ta fannin tsaro, duk sun kasance a wurin. Ministan cikin gidan Dr. Alkache Alhada ya yi amfani da wannan dama domin ƙara jinjina ma jami'an hukumar yaƙi da fatauci da shan miyagun ƙwayoyin game da wannan gagarumin aikin da suka yi, musamman ma ƙwarewa da sanin makamar aikinsu, wanda shine ya ba su damar kama mutanen, wanda kuma ya ce ta kai a yaba musu ganin ƙoƙarin da suke yi shekarun baya-bayan nan wajen kama miyagun ƙwayoyi da masu shigowa da su a cikin ƙasar ta Nijar. Minista Alkache Alhada ya ce dalili kenan ma gwamnati ta sake duba dokoki da ƙa'idodin aikin jami'an tsaron ƙasar nan domin kyautata musu yanayin jin daɗin rayuwa. Daga nasu ɓangare, babban alkali mai gabatar da ƙara, mai shari'a Mamman Tsayabu Isa, shi ma ya yaba ma jami'an tsaron game da aikin da suka yi, sannan ya tabbatar da cewa a fannin shari'a za su ci gaba da bincike har sai an gano dukkan masu hannu a cikin wannan lamari na shigo da ton 17 na tabar wiwi a cikin ƙasar Nijar, kuma doka za ta yi aiki a kansu. Mu zo ga harkokin siyasa domin tunatar da ku cewa har yanzu wasu 'yan ƙasa na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu dangane da abubuwan da suka biyo bayan bayyana sakamakon zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu da hukumar zaɓe ta yi a kwanakin baya. Dangance da haka ne wani haɗin gwiwar ƙungiyoyin farar hula CNDDN da kuma CAD suka yi wani taro inda suka yi nazari game da yanayin siyasa da harkokin zamantakewar jama'a a cikin ƙasar nan a baya-bayan nan. Kuma a ƙarshe suka fitar da sanarwa inda suke jinjina ma shugaban ƙasar mai barin gado Alhaji Muhammadu Yusufu da ya amince ya shirya zaɓe a cikin tafarki na demokradiyya. Sannan kuma suka goyi bayan gwamnatin dangane duk waɗansu matakan da take jin ɗauka domin tabbatar da doka da oda biyo bayan duk wata tarzoma da ka iya biyo baya.
Na farko, ƙungiyoyin suna kai gaisuwarsu, suna godiya da 'yan ƙasar Nijar gaba ɗaya, kwansu da kwankwata, sun ka hito da cikin zaman lahiya da kwanciyar hankali, Sun kai duka zaɓuɓɓuka wanda sun ka wuce. An kai zaɓe, zaɓuɓɓuka lahiya, an ƙare lahiya. Na biyu, ƙungiyoyin suna jinjina ma shugaban ƙasa Muhammadu Isu bisa ga yaunin da ya ɗauka na shirya zaɓe tsaftace, kuma na ba zai huce mandat ɗin shi guda biyu ba in lokaci zai sauka. Yau gashi mun gani, sai mu ce yau shugaban ƙasa Muhammadu Isu ya shiga cikin babban tarihi wanda zai gwada ma sauran duniya yadda ya kamata a yi demokrasiya. Na uku, muna gaisuwa ga duk da godiya ga kai godiyarmu da duk waɗanda sun ka taimakonsu har an kai waɗannan zaɓuka lahiya, an ƙare su lahiya. Na hudu, ƙungiyoyin suna Allah wadai da 'yan tada zaune tsaye sun ka tashi lokacin da CENI ta faɗi sakamakonta, sun kai ta kone-kone da bige abubuwa na ƙasa da na waɗanda ba su sha ba. Ƙungiyoyinmu suna Allah wadai da wannan. Na biyar, muna jin baƙin cikin da 'yan Nijar sun ka rasa rayukansu, wato 'yan CENI, da kuma lokacin da an kai wannan fitina. Don haka muna kai ta'aziyarmu ga iyalan wanda sun rasa rayukansu. Na shidda, wannan fashe-fashe da an kai, muna so insha Allah wanda duk ya rasa wani abu gare shi, wanda duk an kai wa ɓanna, to a diba a gani a biya shi hakkin ɓanna da an kai mishi. Na bakwai, mu ƙungiyoyinmu na farar hula muna goyon bayan doka a tsaida ta kuma a bige ta ga duk wanda ya taka ta. Na takwas, mun ka ce muna goyon bayan hito da ministan cikin gida ya yi na ciya da 'yan tada zaune tsaye da masu goya musu baya da duk masu tada hitina. Insha Allah doka za ta bi ga wanda dai wani abu. Muna goyon bayan wannan. Sannan muna tambaya kuma maza maza da gaugawa a yi bincike da rere a hidda waɗanda adda hannu cikin wani al'amari, waɗanda ba su da hannu ciki kuma muna son a yi maza maza a sake su. Sannan na 10, muna kiran samari waɗanda ake tura suna waɗannan abubuwa, to muna kiransu da su yi hattara, su bar yarda ana tura su suna da rayukansu. Na ƙasa na ƙarshe, mun kira ga duk waɗanda ga 'yan takara, wanda ya rasa da wanda ya samu, kowa in lokaci ya saka, lokacin da shi Cour constitutionnelle ta faɗi sakamakonta, muna son kowa ya yi na'am da shi. Don haka kuma muna kira gare su su kwantar da al'umma hankali.
Duk dai game da yanayin siyasa da zamantakewar jama'a, wata sabuwar ƙungiyar farar hula ta matasa, Jeunesse Engagée pour la Consolidation et le Progrès a turance, ita ma ta yi taro kuma ta fitar da sanarwa daga bisani, da kuma ta yi kira ga matasa su yi hattara da taka tsantsan, su daina shiga shugun shugula sharo ba shanu, suna fadawa akan dukiyoyin jama'a sakamakon abun da basu ji basu gani ba. Ga dai fasara ɗaya daga cikin shugabannin wannan ƙungiya ta farar hula ta matasa dangance da abun da suka fitar.
Da farko dai muna ma CENI barka da ta samu ta gabatar da aikinta yadda ya kamata cikin kwanciyar hankali. Muna kuma ma 'yan Nijar barka da suka huto suka yi zaɓe ba da ha'inci ba kuma ba da an ce an ce ba. Sannan kuma muna ma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Issoufou godiya, shugaban farko da demokradiyya ta zaɓa kuma ya ba da mulki a demokradiyyance ga wanda ya kamata. Sannan kuma muna kira ga matasa da su san cewa Nijar ƙasarmu ce. Wannan yaƙe-yaƙe da wani tashin hankali Nijar bata gada ba. Muna kira ga matasa da su bar yaƙe-yaƙe, su zamna a zama ɗaya, a zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, ba da tashin hankali ba. Mu ga cewa an samu shugaban ƙasa wanda zai ma mutanen Nijar aiki yadda ya kamata. Kuma sannan muna kira ga 'yan siyasar ƙasar Nijar su san cewa Nijar Tamu ce. Sannan muna kira kuma ga matasan Nijar kuma su ƙara gyara tabi'arsu da cewa mu ga Nijar komi yana tahiya daidai ba cikin tashin hankali ba.
To jama'a masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mun na gabatar muku labaran, nake muku fata alheri, mu huta lafiya.